الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ɗan uwa jama'a musulmi, yau muna 28 ga watan Jumadal Akhir, wata na shidda na shekarar 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 19 ga watan 12, 2025 miladiya. A yau huɗubar mu za ta kasance a kan matsala ta harkar tsaro da muhimmancin tsaro, wanda duk abin da an ka baka na abinci da abin sha da wurin zama, matsawar tsaro bai samu ba, to ka sani baka da abincin nan, baka da wurin zama, kuma kasuwanci babu shi, duk wani abu ya zama babu shi. Don haka mu san shin matsayi ne shari'a ta magana akan tsaro ko a'a bata bar shi akan tsaro, bata yi magana akan tsaro ba. To mu san tsaro abu na mai muhimmanci wanda ya kamata dukkan shugaba ya zabura da shi. Ba shugaba ɗaya ba, kowane mutum yana da hakki nashi na tsaro na iyali da sauransu. Sannan al'umma suna da hakki nasu na kula da tsaro ga wuraren da suke tare da jama'ar su da al'ummar su. Ga kowa akwai irin gudunmuwar da ya kamata yi. Ga hatta ma jama'a musulmi ba su da wannan, akwai wajibin su da Allah ya aza musu na yin addu'a da a samar da tsaro ga wannan wurin nan, da fata Allah ka ba mu shi gaba ɗaya. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wannan wanda ke banta da ɗaukaka kuma fifita bayi ne ga baiwaki daban-daban, ya yi musu baiwa da alkhairi da aminci ga kowane hali, ga kowace makoma. Muna masu gode mai ga baiwar da ya muna, muna masu ƙara gode mishi ga lilwantattar baiwa tai. Muna masu shaida ba wanda ya cancanta a bauta ba da gaskiya sai shi kaɗai maɗaukaki. Mun shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne, manzo ne wanda ya aiko ga talikai na farko da na ƙarshe gaba, shi shugaban na farko da na ƙarshe gaba ɗaya. Tsira da aminci Allah tabbata gare shi da alaye ne da sahabbai da suka bi shi da kyautata har ran tashi alƙiyama. Ya ku jama'a musulmi, da Allah ya muna ni'ima daban-daban, wannan baya ga wannan, wadda babu iya lissafi ni'ima, babu iya lissafi ni'imomin nan. Wata ni'ima ba ta gushewa face Allah ya bayye muna da wata ni'ima ta daban. Da Allah mun sani ko ba mu sani ba, ko kai ɗan adam ka sani ko baka sani ba, wani abu bai gushewa gare ka face Allah ya bayyana ma da wani abu na daban. Ya ku jama'a musulmi, ni'ima daga cikin ni'imomi na yi wadda Allah ya muna, wadda Allah ya muna, ita ce ta samun aminci ga wuri, wadda abinci bai daɗaɗa ba tare da wannan ni'ima ba. Wani natsuwa da kawaici bai samuwa ba tare da ni'imar nan ba. Duk sanda an karsa ta, to kowa zai dabirce, babba da ƙarami, dabba da hamma mutum ɗan adam da mutum ɗan adam da dabba gaba ɗaya, kowa yana da buƙata da abin nan. Wace ni'ima ce ita wadda babu girma gare ta daga wannan? Ita ce ni'ima wato ta samun aminci ga wuri da samun kuma amintassuwa, wadda da ita Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da Qurayshawa lokacin da ya ambata a cikin Alƙur'ani, ya ce, halan ba ku gani ba, wato na sanya muku wannan gari naku ya zamo gari wanda amintacce, wanda kuma al'umma da yawa waɗanda ya zan suna gudanowa suna yi wa wannan ɓangare waɗanda a korewa. Ku shigo cikin garin Makka, to ya shigo cikin gari na aminci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan gari na Makka ya za amintacce don ƙara natsuwa, na tsatsuwa ga lokacin ga Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan baya haka ne kira su zuwa ga su bauta ma Allah, su yi imani da Allah, su bauta mishi. Ya ce ku bauta ma Ubangijin wannan ɗaki, wannan da ya ciyar da ku, ya amintar da ku, kuma ya ciyar da ku daga yunwa, ya amintar da ku daga abin da kuka tsoro, shine Allah. Ya ku jama'a musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ya magana da sahabbai na yi, wato da annabi ne, da kuma annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ambatan musu baiwa ta yi da ni'ima ta yi ta da yi bisa ga samun aminci da amintarsuwa, ga nasarar da ya ba su da kuma taruwar da suka yi zuwa gare shi. Shi na Allah Maɗaukakin Sarki ambata ce, ku tuna lokacin da kuka zamo ‘yan kaɗan na, kuna masu rauni a cikin ƙasa, kuna jin tsoron kan wasu su kama ku su halaka su buge. Allah ya tara ku, ya taimake ku da taimako nai, sannan azurta ku daga abubuwa na daɗaɗɗaki. Shin ko shi wannan ɗai bai sa ku gode zuwa ga Allah? Ya ku bayan Allah, a farkon al'amari wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya nema daga Ubangiji ne, matakin farko bai biɗi abinci ko abin sha ba, cewa Allah ka sanya min wannan gari ya zamo gari amintacce, sannan ka nisanta ni da ni da iyalina da bauta ma gumuka. Kaga matakin farko tsaro, Sannan an ka shigo tare da matsalar imani na ka abauta ma wani Allah, sannan abinci da abin sha su iya biyo baya. Sannan can aya ta gaba a ce an ce ku tuna sadda Annabi Ibrahim ya ce, Allah ka sanya wannan gari ya zan amintacce, sannan ka arzirta waɗanda a ciki ne da 'ya'yan itace daga cikinsu wanda ya imani da Allah da na haran tashi alƙiyama. To kaga nan har yau dai tsaro, ashe ga mataki na farko ga shugabanci a fara ƙarfafawa na tsaro da amintar da al'umma ga wuri, sannan a ba su abinci, abin sha, sannan a kawo abubuwan more rayuwa irin hanyoyi, lantarki da abin da ya kama da wannan. Tsaro muhimmi na. Tabbata al'umma ga wuri guda, tanada musu abinci ka aji ko abin sha, ranar su da maraicen su abinci ko abin sha, amma babu tsaro, to abincin nan da abin sha bai shawa gare su, abincin nan bai cewa, abin sha bai shawa gare su. Wanda ya zan abin da aka so yini na yi ya zamo ne wurin biɗa abinci, ba ya tsaro ɗai sai ya ta biɗa abinci, kwana nai ya zamo amintacce, dare nai ya zama wata kariya wadda zai samu ya kwanta wakita ya huta ya tashi cikin aminci. Amma matsawar da bai samu tsaro ba, to abincin nan ba zai samu gare shi balle har ya ce sha ya kasuwanci ko ya tahiya, balle har da daddare to ya kwanta face da ido ne na buɗe, da ya ji motsi duk ya zabura. Mu sani ya ku jama'a musulmi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayi da jajircewa na kula da tsaro. Annabi sallallahu alaihi ya kasance idan ma wata ya hita ana dubin wata, to addu'ar da ya kai, Allah ka sanya wanga wata ya zan amintacce zuwa gare mu, kuma Allah ka sanya al'umma ta cikin aminci da ƙara amintarsuwa, ka ba mu ga muwafaƙa ga abin da kaka so ya Allah. Kaga lokacin addu'a nan ta lokaci idan wata ya hita an ka dubai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Kaga nan aminci ya fara bida da kuma tsira ga dukkan wani abu, ba a bida batun abin sha ko abinci ko abin sha ba, tsaro kenan. Ya taho cikin hadisi na daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ni'ima wanda ya cika ce cikin ku duk wanda ya kasance amintacce, wato cikin jama'a ta ko in ce cikin gida ne ko iyali ne ko al'ummar da yake jagoranta, sannan yana wanda Allah ya ba lahiya, to kuma ya zaina da abincin yini, to ya ce ainan ya yi ta murna kamar an tara duniya gaba ɗaya an bashi. Kaga matakin farko an kai maganar tsaro, sannan lahiya ta biyo, sannan abinci ya biyo, sannan aka ce to yanzu kan kai ko kana da aminci. Ya ku bayan Allah, duk sanda muka yi tattalin wata yuna ta aminci da amintarsuwa, sannan muka samu jin daɗi wurin ibada, sannan kuma muka samu jin daɗi wurin abinci ko abin sha, to sannan muka samu kuma raya masallatin ne, muka tsaye da sallah, sannan muka kiyaye abubuwan da duk Allah umurce mu, muka watsa alheri, to ga wannan zaka isko aminci a gare ku, tsaro akwai. Idan babu tsaro, waɗannan duk ba za su samu. Duk sadda wannan abu ya samu, rauni ya samu, to ba za ka samu batun ka zamana ka huta, bale ka ci ko ka sha, bale ka to ka raya masallaci, bale ka gano wanda ya kamata ka wa abu, bale a raya ƙasa da abin da ya kama da wannan. Rashin tsaro ya kawo al'umma sun samu rauni, an samu yawan mace-mace, an samu yawan marayu, an samu yawan gwagware, an samu yawan talakawa waɗanda talauci abin ga kasuwancin su ya kare musabbabin rashin tsaro. To dukkan waɗannan abubuwa rashin tsaro shi ne ke kawo su. Allah ya ni'imomi da yawa gare mu, da ni'imomi da yawa da ba su lisafuwa. Daga cikinsu akwai amintarsuwa na tsaro, sannan bayansu akwai amintarsuwa na imani. Duk wanda ya kawo da kai ya karkace daga imani ga Allah, kuma ya zan ba samu tsaro ba, to wurin nan bai da aminci ko bai amintarsuwa. Allah ya ce ya sanya misali ga alƙarya wadda ta zamo amintatta kuma natsatsa, wadda arzikinta ke taho mata a kowane lokaci. To bayan wannan sai suka kafirta da ni'imar Allah. Don shi kuma butulci ga abin da Allah ya ma yana kawo rashin tsaro ga wuri. Allah ya ce sai muka ɗanɗana musu Waton abin nan matsayin su ji yadda ake ji ga yunwa, sannan da muka sa musu tsoro,